Yaya, an samu kuɗin aikin ne?
Wallahi ba a samu ba.
Yanzu nan likita ya zo nan yana ta cewa wai mu fita mu bar ɗaki na, akwai wanda suke bukatan ɗaki tunda ba mu da kuɗin aikin, mu mai da Umma gida.
Shi Dr. Usman ɗin shi ya zo ya faɗa haka da kansa?
Ya shi da kanshi yanzu ya ce in ka zo in ce maka ka je ka same shi.
To shi kenan, zan je in same shi. Da jikin nata? Bacci take har yanzu?
Yaya? Idan ba halin da za a yi wa Umma aiki na yaya, mu yi haƙuri ko mai da Umma gida.
Ina zuwa.
Abin da na gaya mata shi zan sake gaya maka. Idan babu hali, dan Allah ka ɗauki mahaifiyarka kuma da ita gida. Kaga wannan asibitin kuɗi ne. Sa'annan akwai wanda suke buƙatar ɗakin. Ba zai yi in bar ku a nan ba, ku da halin da za ku biya mata aiki.
Dakto, ina neman alfarma a wurinka. Ina so ka ɗan ƙara mana lokaci. Kuɗin nan ina nan ina neman su, insha Allah zan same su kuma zan kawo, za a ma mahaifiyata aiki in Allah ya yarda.
Kana da damar da za ka je ka nemi kuɗi don a yi mahaifiyarka aiki. Amma kafin nan ka yi haƙuri ka ɗauki mahaifiyarka ka mai da ita gida. Idan ka samu kuɗi sai ka dawo da ita.
Dakto, kaga ba zan iya taɓa iya ɗaukanta a halin da take ciki haka in mai da ita gida ba, dakto. Ka tausaya ma tsohuwan nan da Allah, dakta, tausaya mana.
Haka kuma idan ka bar ta a nan gurin babu abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake maganar nan jikin ta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya Allah, ya Allah.
Har yanzu doctor ba su zo sun duba ta ba ne?
Ma, da yake akwai sauran basussukan da ake bin su. To dama alfarman Dr. Usman ne suke ci har yanzu da ba kore su ba.
Zayanu.
Na'am inna.
Ina ne nan?
Asibiti ne.
Asibiti? Ba na ce kada a sake kawo ni asibiti ba.
Ki haƙuri inna. Halin da kike ciki ne ba za mu iya barin ki a gida ba, dole mu kawo ki asibiti.
Zayanu, ka sha wahala a kaina. Ciwon nan nawa ba na tashi ba ne. Ku ɗauke ni ku kai ni gida. Mutu a can. Amina, don Allah, ki ce ma wanki ya ɗauke ni ya mai da ni gida.
In nake daina faɗa haka. Insha Allah za ki ji sauƙi. Zafin ciwo ba shine mutuwa ba.
Zayanu, na ji duk maganar da ake faɗa. Jira ake ka samu wa'annan kuɗin domin a mun aiki. A yanzu ma jira ake mu tashi daga nan ɗakin a wannan gadon domin ba mu da kuɗi a ba wasu. Don Allah, ku mai da ni gida.
Umma, Umma, in Allah ya yarda zan samu kuɗin nan. Insha Allah zan samu kuɗin nan kuma za a miki aikin nan, za ki samu lafiya ta yaddan Ubangiji. In Allah ya yarda.
Da hankalinki, Allah dai baki lafiya.
Haka kuma idan ka bar ta a nan gurin, babu abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake maganar nan, jikin ta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya naga ka shigo gaba ɗaya jikinka ba ƙarfi, ya jikin Umma?
To da sauƙi dai za a ce.
Yanzu kana nufin cewa ba a samu komai wanda za a iya badawa a wannan aiki da shi ba?
Ba a samu ko sisi daga cikin kuɗin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sakina.
Na'am.
Ina so ki shirya, akwai inda nake so mu je tare da ke.
Ina kuma za mu je? Zayyanu.
Na?
Kana nufin dama gidan Alhaji Bishasha za mu zo? Mai kuɗin nan?
Eh, nan. Eh, nan.
Ka san ko waye shi? Ɗan iska ne fa, manemin mata ne fa.
Kuma menene shi da Allah kin gane Sakina, ki bar maganar nan. Ba a nan ya kamata mu yi ta ba. Mu shiga cikin gidan nan mu je mu yi abin da ya kawo.
Me ya amfanin zuwan mu wannan gidan?
Sakina, na san akwai yadda da biyayya tsakanina da ke. Na san baki taɓa kauce ma umarnina ba. Dan saboda haka ina so yau ma ki bi umarnina, Sakina. Zan ƙara samu shiga cikin nan gidan. Zo mu je, Sakina. Alhaji, ga mu nan mun zo.
Ai dama na san za ka canja ra'ayi ka dawo da kanka. Dan shashasha ne kaɗai zai sami irin wannan garabasan ya kau da kansa kai. San da zuwa, Malama Sakina.
Zayyanu, ban gane irin maganganun da kuke yi ba. Ban fahimce ku ba.
Sakina, da Allah ki haƙuri. Gashi nan zai miki sauran bayani. Alhaji, na kuɗin suke?
Suna nan na adana su kamar yadda na gaya maka, dama na san za ka damu.
Zayyanu.
Ha?
Kada a ce kaka wannan ne zaka sai da ni.
Ba kawo ki ne na sai da ke ba, Sakina. Kawo ki ne domin ki ceci rayuwar mahaifiyata.
Za ka iya dubawa ka gani, miliyan 1 ce kamar yadda ne maka bayani.
Na yi miki izini ki biya masa buƙatarsa. Amma na san za ki ɗauke ni a matsayin mutumin da yake ta miki mutuncinki. Amma hakan ba zai sa na ƙyamace ki ba har abada.
Dama wannan shin dalilin da ya saka ka wannan wajen.
Dama baka yi mata bayani bane tun a gida?
Zayyanu, ka bani mamaki. Ta ɓangare na ya faru biyu, amma na ƙi amince mishi, na ƙi goya mishi baya. Sai ga shi ya biyo ta ɓangaren ka. Ka amince mishi. Ka yadda cewa yayi fasikanci da ni ina matsayin matarka.
Saki nake haƙuri. Ki min wannan halaccin dan Allah. Kin fi kowa sanin halin da na tsinci kaina. Kin fi kowa sanin dalilin da yasa nake neman waɗannan kuɗin wurjanjin.
Kaga dakata da Allah Malam Zayyanu. Idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi na dan ba haka muka yi da kai ba.
Zayyanu, kai kanka ka san abin da kake ƙoƙarin cusa ni ne. Laifi mai girma ne a wajen Allah.
Sakina, in wannan kike tsoro, ni na ɗauke miki naki zunuba. A haɗa da nawa gaba ɗaya da a bani. Na miki izini akan haka ki biya masa buƙatarsa.
Zayyanu, na san dalilin da yasa kake faɗa maganganun nan. Zafin talauci ne ya saka ka. Amma so nake ka yadda da ƙaddara, kuma ka yadda da cewa babu wani mai azurta wani in ba Allah ba.
Ba ni kuɗin ba, tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ai ba haka
Bari zan mata magana Sakina, dan Allah ya annabi ki biya masa buƙatarsa. Kuma wani laifin ne ni
na kawai tunda dai ba ka amince ba a bazancen nan. Ban kuɗi na kawai.
Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki biya masa buƙatar.
Ba matsala. Na amince.
Haba, ko ke fa? Allah na tuba, wannan abin da na kwana ɗaya ne in aka yi shi aka wuce wa zai sani daga ni fa sai ke sai shi. Mu kaɗai muka san wannan zancen.
Sakina, ni barin tafi asibitin jan kai musu kuɗin aikin nan.
Mu je ce.